بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmi na wannan gari mai albarka a cikin wannan jiha ta Sokoto, ina yi mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan farfajiya mai albarka, farfajiya ta sunnan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, domin isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Muna tare da manya-manyan malamanmu wanda insha Allahu ta'ala za su biyo baya ɗaya bayan ɗaya. Wato duk lokacin da na ga irin wannan taro haka, nakan so in buɗe mana ko in buɗe duk wani karatu da zan yi da wani hadithi wanda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda hadithi ne muttafaqun alaihi. Wannan hadithin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa da jin nishaɗi da walwala a cikin zukatanmu idan muka samu kanmu a irin wannan guri. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: inna lillahi mala'ikatan sayyahin yatufuna fi turuqi yaltamisuna ahla dhikr, fa idza wajadu qauman tanadaw halummu ila hajatikum. Manzo Allah yake cewa lalle Allah subhanahu wa ta'ala yana da waɗansu mala'iku. Mun san mala'ikun Allah suna da yawa, ba wanda ya san adadin mala'ikun Allah sai Allah. Kuma babu wani mala'ika daga cikin mala'ikun Allah sai ka same shi akwai aikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora masa. Akwai mala'ikun da Allah ya ɗora musu kulawa da tsirrai, akwai mala'ikan da Allah ya ɗora masa kulawa da kai saƙo, akwai mala'ikan da Allah ya ɗora masa rubuta abin da ya shafi lada da alhaki, akwai mala'ikun da Allah ya ɗora musu kulawa da mu kanmu mutane. To su waɗannan mala'ikun, Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su, ya ɗora musu wani aiki na musamman. Aikinsu shine sayyahin, ma'ana suna zirga-zirga, suna yawo, suna sakowa daga sama a nan gidan duniya. Sayyahina ma'ana suna zirga-zirga a hanyoyi daban-daban, a ƙasashe daban-daban, a garuruwa daban-daban. Me suke nema? Yaltamisuna ahlal zikir, suna neman masu ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, suna neman masu karanta Alƙur'ani, suna neman masu wa'azi. Fa'iza wajadu qauman yadhkuruna Allah ta'ala, a wata wayar, idan suka samu wasu jama'a suna ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, suna wa'azi, suna karatun Ƙur'ani, tanadau, sai sashen su su kira sashi, sai wasu daga cikinsu su kira wasu mala'ikun su ce: halummu ila hajatikum, ku zo ga abin da kuke nema, ku zo ga abin da kuke buƙata. Kuna neman masu wa'azi, ga su. Kuna neman masu karatun Ƙur'ani, ga su. Kuna neman masu ambatan Allah, ga su. Fayahuffunahum bi ajnihatihim ila sama. Haka za su lulluɓe waɗannan masu wa'azi ɗin, masu ambatan Allah, da fuka-fukansu har izuwa sama. Waɗannan mala'ikun za zo su zauna a wannan gurin, su rufe waɗannan masu sauraron karatu har izuwa sama. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tambayi waɗannan mala'iku, tunda Allah ya ba su aiki, tare da cewa Allah ya fi sanin halin da waɗannan mala'iku suke ciki, amma tunda ya ba su aiki zai tambaye su. Sai Allah ya tambaye su ya ce: ya ku mala'iku, kaifa wajadtum ibadi, yaya kuka samu bayina a wannan gurin? Sai ce: ya Allah, Mun same su suna bauta maka. Sai Allah ya ce, wa hal ra'auni, sun taɓa gani na ne da suke bauta mini? Sai mala'iku ce, ya Allah, ba su taɓa ganin ka ba. Sai Allah ya ce, wa kaifa law ra'auni, yaya kuke gani inda sun taɓa gani na, ya za su yi? Sai ce, ya Allah, da sun taɓa ganin ka, kanu ashaddu laka ibada, da sai sun fi tsananin bauta maka ya Allah. Sai Allah ya ce, ma za yas'alun, me kuka ji suna roƙo waɗannan bayi nawa da kuka same su suna ambato na, suna min kabbara, suna min tasbihi, suna gode mini, suna min wa'azi? Sai mala'iku ce, ya Allah, mun ji suna roƙon aljannaka. Sai Allah ya ce da mala'iku, hal ra'auha, sun taɓa ganin aljannan ne da suke roƙonta? Sai mala'iku ce, ya Allah, ba su taɓa ganin aljanna ba. Sai Allah ya ce, wa kaifa law ra'auha, inda sun taɓa ganin aljanna, me kuke tunanin zai faru? Sai mala'iku ce, ya Allah, da sun taɓa ganin aljanna, da sai sun fi tsananin kwaɗayinta da kuma son su shige ta. Sai Allah ce, naji, me kuka ji suna neman tsari? Sai su ce, ya Allah, mun ji suna neman tsari daga azabarka ko daga wutarka. Sai Allah ce, sun taɓa ganin wuta ne da suke neman tsari daga gare ta? Sai mala'iku su ce, a'a Allah maɗaukakin sarki, ba su taɓa ganin wuta ba. Sai Allah ce, to ya kuke gani inda sun taɓa ganin wannan wutar? Sai Allah, ai da sun taɓa ganin wuta, da sai sun fi tsananin guje mata da tsoranta. Sai Allah ce, to mala'iku, inni ushhidukum, cewa ni ina shaida muku, bi anni qad ghafartu lahum.
Allahu akbar.
Cewa na gafarta musu gaba ɗaya. Waɗannan bayin Allah da suka haɗu a wannan gurin suna ambatona, suna jin wa'azi, na gafarta musu gaba ɗaya. Sai mala'iku ce, a'a Allah, a cikin su fihi abdun khata, akwai wane da wane a ciki, mutane ne masu yawan kuskure, akwai wani abin da ya kai su, ba sun je bane saboda sauraron wa'azi, ba sun je bane saboda su amfana. Sai Allah ce, mala'iku, ku shaida, humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum. Waɗannan jama'ar da suka haɗu suna wa'azi, suna ambatona, suna gode mini, suna min kabarbari, suna yabona, ku sani duk wanda ya zauna tare da su, ya je ya rabu da su, ko ya yake, na haɗa na gafarta musu, ya ci albarkacin su gaba ɗaya. In ba irin wannan zama ba wanda duka bai fi kai awa 1, awa 2 ba, gaya min inda za ka je ka zauna ka samu gafara Allah irin wannan lokacin. Saboda haka duk wanda ya samu kansa a wannan guri ya gode wa Allah. Wannan haɗuwa da muka haɗuwa ce ta Alƙur'ani, haɗuwa ce ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu mu muna nan muna jin wa'azi, Allah ya mana ni'ima. Wani yana can yana shan giya a irin wannan lokacin, wani yana can a ɗakin karuwa a irin wannan lokacin, wani yana can yana fasikanci, wani yana can yana caca, wani yana can yana gulma, wani yana can ya tara titi yana kashe mutane, wani yana can ya tara titi yana ɗauke mutane, yana kidnapping ɗinsu. Mu Allah ya mana ni'ima, ya haɗa mu a wannan fili mai albarka, muke sauraron Alƙur'ani, muke sauraron hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa mu gode wa Allah da Allah ya mana wannan ni'ima din. Allah ya sa muna daga cikin wanda za a gafarta wa kurakuranmu kafin mu bar wannan gurin. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Abinda nake so na ɗan yi tsokaci a kansa, duk daga malamanmu, ina so in faɗi, ina son yi tsokaci akan wani abu mai matuƙar muhimmanci, yana da alaƙa da wannan lokaci da muke ciki, kuma yana daga cikin abin da zai taimaka mana wajen magance irin waɗannan matsaloli da suke faruwa na ɗauke-ɗauken mutane da kashe-kashen mutane da sace-sacen mutane. Domin yana daga cikin babban abin da yake haifar da waɗannan matsaloli shine rashin haƙuri da talauci da wahala da mutane suke gani suna ciki. To menene zai magance maka wannan abin? To nake so na yi mana tsokaci akan abin da zai magance mana waɗannan matsaloli. Ga wanda ya ji wa'azi yake yi don ya ji tsoron Allah ya daina, ga wanda yake tunanin ya shiga harkar don ya tsoron Allah ya daina, ga wanda ma baya yi, baya tunaninta, wannan zai ƙara taimaka masa kar ma ya yi tunanin. Wannan abin da nake so ne magana a kansa a taƙaice wata kalma ce da ake kira alƙana'a. Alƙana'a kalma ce da malamai sun ba ta fassarori da dama, amma abin da za ka iya kiran ƙana'a shine mutum ya yarda kuma ya haƙura da duk abin da Allah ya bashi. Duk abin da Allah maɗaukakin sarki ya baka, komin ƙanƙantar wannan abin, ka haƙura. Kar ka dinga kallon na wani, Kar ka ɗauki na wani, kar ka fara tunanin hanyar da za ka bi ka mallaki na wani, ko da ta hanyar sata, ko da ta hanyar kisan kai, ko da ta hanyar ta'addanci, ko da ta hanyar ɗauke mutum, ko da ta hanyar sace mutum. A'a, ka yi haƙuri da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka. Matuƙar kana raye, kar ka ɗauka abin da kake da shi yanzu shi kenan, ba za ka ƙara samun wani ba, baka da tabbas. To ƙana'a, wadatar zuci da kuma yin haƙuri da abin da Allah ya mallaka wa mutum yana daga cikin abin da yake ƙara mutum imani da Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma ya kiyaye tunanin na wani ko ɗaukar na wani ko ta'addanci akan na wani. Shi yasa hadithi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadithin Abu Huraira, Allah ya kare yadda a gare shi, wanda Imam Muslim ya fitar da shi. Manzon Allah yake cewa: "Qad aflaha man aslam wa ruzika kafafan wa qanna'ahu Allah bima ata ko bima ata." Manzo Allah ya ce: "Qad aflaha man aslam." Duk mutumin da ya miƙa wuya zuwa ga Allah, ya musulunta, ya miƙa rayuwarsa gaba ɗaya zuwa ga Allah, wannan ya rabauta, ya kuɓuta. A ce rayuwarka gaba ɗaya ka miƙa wa Allah ita, ka kuɓuta. Ya ce wa ruzika kafafan, kuma aka azurta shi da abin da zai iya wadatar da shi, zai iya haƙuri da abin da ya samu, wannan ya rabauta. Sannan na uku shine wa qanna'ahu Allahu bima ata. Allah ya wadatar da shi, Allah ya sanya masa wadatar zuci daga cikin abin da Allah ya bashi. Shi abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka, komin ƙanƙantarsa, ni'ima ce Allah ya maka. Wala Allah wani bai kai ka samun wannan abin da kai Allah ya ba ba. Mai yiwa Allah ya baka ɗan wannan abin ne saboda Allah ya ga cewa za ka yi haƙuri, za ka yarda ko ba za ka yarda ba, saboda abin da zai biyo baya. Shi yasa duk wanda Allah ya sa ya wadatu da abin da Allah ya bashi, komin ƙanƙantar wannan abin, to tabbas wannan ya rabauta kuma zai samu tsira a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haka hadithi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Manzon Allah yake cewa: "Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mu'afa fi jasadihi ko fi badanihi, indahu qutu yawmihi, faka'annama hizat lahu dunya." Manzo Allah yake cewa duk wanda ya wayi gari a cikin ku aminan fi sirbihi, a wata ruwayar aminan fi sarbihi, a wata ruwayar aminan fi sarabihi. Duk waɗannan kalmomi, kalma ɗaya da aka sarrafa ta guda uku tana ɗaukar ma'ana cewa duk wanda ya wayi gari a cikin ku aminan, yana cikin aminci, fi sirbihi, a cikin iyalansa. Aka wayi gari kana da nutsuwa da walwala da aminci game da iyalanka, baka tunanin wani abu zai faɗo ya ainihin wato wulaƙanta maka iyalanka ko ya ci mutuncinka a cikin iyalan ko makamancin wannan. Ko kuma aminan fi sarbihi, duk mutumin da ya waye gari yana da aminci a cikin shige da fice da yake yi, hanyoyin da kake bi, makaranta zaka je, gona zaka je, aiki zaka je, ziyara zaka je, wani gari zaka je, wata unguwa zaka je, wata ƙasa zaka je, kana cikin aminci, baka tunanin akwai abin da zai maka ta'addanci akan dukiyarka ko akan lafiyarka ko akan rayuwarka. A wata ranar fi sarbihi, ko kuma ya waye gari yana cikin aminci, ma'ana akan abin da ya shafi wanda yake mu'amala da su yau da gobe. Sannan mu'afa fi badanihi ko fi jasadihi, sannan yana da lafiya a gangar jikinsa, yana da lafiya a gangar jikinsa, ba da wata illa da take cutar da shi. Sannan indahu qutu yaumihi, yana da abin da zai ci a wannan rana din. To fa ka'annama hizal lahu duniya, wannan kama an tattara masa dukkanin alkhairai da albarka da ni'ima na duniya gaba ɗaya. To kaga wannan abin da Allah Maɗaukakin Sarki, ka samu aminci a cikin iyalanka, sannan ka samu lafiya a gangar jikinka, sannan Allah ya baka abin da zaka ci koda na rana ɗaya ne, Allah ya baka abin da zaka yi amfani da shi koda na ɗan lokaci ɗaya ne. In ka gode wa Allah, ka wadatu da wannan abin, to alkhairi da albarka zai biyo baya a tattare da kai. To shi yasa yana da kyau mu zama masu wadatuwa daga abin da Allah ya ba mu, mu zama masu haƙuri cikin abin da Allah ya ba mu. Kar mu dinga tsinkayo ko muna hangen ko muna hararo kayan wani, barantana mu fara tunanin wace hanya za mu bi mu mallaki wannan abin da wane ya mallaka, ko da hanyar nan shari'a ba ta yarda da ita ba. To yana daga cikin abin da zai taimaka mana wajen samun ƙana'a, abin da zai taimaka mana wajen samun wadatar zuci da nutsuwa da walwala da jin daɗi da kuma haƙuri daga abin da Allah ya ba mu. Abubuwan suna da yawa, amma zan ambata mana guda biyar kaɗai idan lokaci ya bari.
Abu na farko wanda zai taimaka maka ka samu wadatuwa a rayuwarka shine ka yi imani, al'imanu ko al'itiqadu bi anna Allah huwa raziqu.
Allahu akbar.
Ka yi imani da cewa Allah shine mai azurtawa, ba wani wanda zai azurta ka in ba Allah ba. Wannan zai taimaka maka ƙwarai da gaske ya zama alaƙarka da Allah, imaninka da Allah, ka yadda Allah shine mai azurtawa. Yanda wane yake da arziki, Allah ne ya bashi. Wane ma da yake da arziki, Allah ne ya bashi. Kai ma kuma Allah maɗaukakin sarki zai iya baka wannan arzikin idan ya ga dama. Wannan abu ne mai matuƙar mahimmanci, domin Allah na ce inna Allah huwa razzaqu.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Na'am, Allah ya ce inna Allah huwa razzaqu. Allah maɗaukakin sarki shine mai azurtawa, kuma Allah yana azurta wanda ya so, Allah yana bayarwa ga wanda ya ga dama. To imani da cewa Allah shine mai azurtawa, wannan zai taimaka maka ka samu wadata zuci. Wannan zai taimaka maka ka yi haƙuri da arzikin da Allah maɗaukakin sarki ya baka, ko mun ƙanƙantar wannan ainihin wato arziki ɗin. Shi yasa Allah yake cewa ma yaftahillahu linnas.
ما يفتح الله للناس
min rahmatin.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki ce ma yaftahillahu linnas min rahma, abinda Allah ya buɗe wa mutane na rahama. In Allah ya buɗe maka arziki, in Allah ya baka arziki, in Allah ya wadata ka, fala mumsika la, wallahi ba wanda ya isa ya riƙe maka. Duk abinda kaga Allah ya baka, to ba wanda ya isa ya hana. Sannan duk abinda Allah maɗaukakin sarki kuma ya riƙe, to wallahi ba wanda ya isa ya baka. Ka yadda da wannan, cewa abin da ka samu ɗin nan shine abin da Allah ya kaddara za ka samu, kuma ba wanda ya isa ya hana ka wannan kaddarawa ta Allah din. Cewa abin da baka samu ba, to ka sani ba wanda ya isa ya baka wannan abin. Imani da wannan zai taimake ka. Sannan ka sani cewa ba yanda za a yi ka mutu ka koma ga Allah ba tare da ka samu duk abin da Allah ya kaddara za ka samu na arziki ba. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa ittaqullah wa ajmilu fi talab. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata nema. Menene ku kyautata nema? Cewa kar ku nemi abin da Allah ya haramta muku, kar ku nemi abin da Allah bai yarda da shi ba, kar ku nemi abin da Allah bai ba ku umarni ku nema ba, kar ku nemi abin da Allah maɗaukakin sarki bai yarda a nemi irin wannan abin ba. Ku kyautata nema wajen neman abin da Allah ya halatta maka, neman abin da Allah ya yarda a nema, neman abin da Allah maɗaukakin sarki yake so a nema ɗin. Sai manzo Allah yake cewa lan tamuta nafsan, ku sani cewa ba wani rai da zai mutu hatta tastakmila ko hatta tastawfa rizqaha, har sai ta cika arzikinta. Ba wani rai da zai mutu ya koma ga Allah face bai samu abin da Allah, ma'ana face bai samu abin da Allah ya kaddara a rayuwarsa zai samu ba. Duk abin da kaga baka same shi a duniya ba, to dama ba a rubuta za ka same shi ba. Duk abin da kaga ka same shi, to dama an rubuta cewa za ka samu. Sai dai wani lokacin ana samun jinkiri, ma'ana wani Allah maɗaukakin sarki ya kaddara arzikin nasa, ran da aka haife shi nan zai haɗu da arzikin. Saboda wani lokacin arzikinka, kamar yadda wasu malamai suke faɗa, yanda arzikinka yake neman ka, kai baka neman arzikinka haka. Domin arzikinka zai iya fitowa daga yamma yana neman ka a guje, kai kuma kai arewa. Allah bai kaddara za a haɗu a lokacin ba. Wani lokacin kuma ya fito daga gabas, kai kuma kai kudu. Amma duk ran da Allah ya kaddara za ku haɗu kai da arzikinka, zai fito ta yamma, ka fito ta gabas, sai ku haɗu. To wannan haɗuwar, wani tun yana jariri suke haɗuwa, wani sai bayan ya shekara 10 suke haɗuwa, wani sai ya shekara 50, wani 60, wani kuma ran da ya haɗu da arzikin to bai fi sauran awa 1 ya mutu ya koma ga Allah ba. Shi yasa kowane rai wallahi ba zai mutu ba sai da arzikinsa. Ya saura guda huɗu. Lokaci. To lokaci ya, ina ganin zan tsaya a nan. Allah ya kaddara guda hudun a karasa, ko wata rana in munasaba ta yi na karasa. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu.